A cikin shirin, jakadun Rasha da Amurka sun kammala wata gajeruwar tattaunawa game da fargabar yiwuwar kai hari a Ukraine. Wasu manyan kamfanonin haƙo mai sun yi barazanar ficewa daga Myanmar saboda yadda gwamnatin soji ke cin zarafin al'umma tun bayan da aka yi juyin mulki a bara. A Najeriya, hukumomi a Kano sun yi ƙarin haske kan matakin garkame makarantar da aka gano gawar yarinyar nan 'yar shekara 5 da aka yi garkuwa da ita.
Bai kamata mu bar wannan makaranta ta ci gaba da zama a buɗe ba, sai mun yi bincike akan ka'idoji da aka ba aka buɗe ta, kuma ma meye ma dalilin buɗe ta din. Idan ya kama ma mu soke lasisin da muka ba wannan makaranta, tabbas za mu soke.
Yayin da jagoran mulkin sojin Sudan ya naɗa wasu sabbin ministoci watanni bayan yin juyin mulki, koya jama'a ke kallon tasirin matakin?
Wannan ba na ganin cewa zai kawo wani canji gaskiya. Masu zanga-zanga suna da ra'ayin su canji ne suke so gabaki ɗaya. Ko wanda su cikin ƙasar suna ra'ayin ɓangaren sojoji, ko kuma su wanda suke yawan fita kan tituna su suna ganin ba sa ra'ayinsu.
Za kuma mu ji matakin da mahukuntan Ghana ke ɗauka bayan wata gagarumar fashewa da ta afko a yammacin ƙasar, amma sai bayan Jabir Mustapha Sambo ya karanto mana labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
Manyan jakadun Rasha da Amurka sun kammala tattaunawa a Geneva wadda aka shirya da zimmar kawar da barazanar yaƙi da ke shirin ɓallewa akan iyakar Ukraine.
What is happening, and we also understand that sooner or later Putin will have to do something.
Jakadan Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniya kenan yake cewa muna ganin abin da ke faruwa, kuma mun fahimci cewa yanzu ko an jima dole shugaba Putin ya yi wani abu a kai, kuma abokanmu na iya ƙoƙarin su na fahimtar da shi cewa ana iya warware wannan matsala cikin ruwan sanyi. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce ƙasarsa ta da ƙofa wurin kawo ƙarshen tashin tashinar ta hanyar diflomasiya, amma kuma a shirye suke su mayar wa gwamnati a Moscow martani mai muni matsawar ta afka Ukraine. Shi ma takwaransa na Rasha Sergei Lavrov ya ce suna sa ran a warware matsalar cikin ruwan sanyi, amma kuma suna neman gamsassun amsoshi game da wasu tambayoyi da suke da su. Babbar buƙatar Rasha ita ce ta ga cewa NATO ta ja baya da batun aikace-aikacen soji a gabashin Turai. Kamfanonin mai na Total da Chevron sun ce za su fice daga Myanmar saboda yadda gwamnatin soji ke cin zarafin al'umma tun bayan juyin mulkin da suka yi bara. Wato kamfanonin sun shafe sama da shekaru 30 suna aiki da ƙananan kamfanonin mai a Myanmar da ma Thailand mai maƙwabtaka. Total ta sanar cewa irin cin zarafin al'umma da ake yi ya sa ba ta da zaɓi face ta kwashe kayanta daga ƙasar. Kawo yanzu babu martani daga sojojin na Myanmar. An fuskanci ɗaukewar wutar lantarki a faɗin Hodeida na Yemen bayan da haɗakar ƙasashen da Saudiya ke jagoranta ta kai hari tashar jirgin ruwan birnin. Tana yaƙi ne da mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan Iran a Yemen ɗin. Jim kaɗan bayan haka Houthi ta fitar da sanarwar cewa harin ya kashe mutane da dama. Tashar ruwan Hodeida wuri ne mai matuƙar muhimmanci a yaƙin da ya ɗaiɗaita Yemen, kuma birnin ya daɗe hannun mayaƙan Houthi. Kuna shan waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Akalla 'yanci rana huɗu ne suka nitse a gabar kogin Tunisia a yunkurinsu na ƙetarawa tekun Mediterranean don shiga Turai. Mai magana da yawun sojin Tunisia ya ce sun yi nasarar kuɓutar da akalla mutum 21. Tunisia na daga cikin ƙasashen da 'yanci rani ke biya ƙoƙarinsu na shiga ƙasashen Turai. A cewar ofishin 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya, sama da mutum 2,500 ne suka mutu ko suka ɓata a bana kawai a yunkurinsu na ƙetarawa tekun Mediterranean. Mataimakin shugaban Ghana ya yi alkawarin cewa gwamnati za ta sake gina wato yankunan da bala'in fashewar makamai ya afkawa a ranar Alhamis. A ziyarar da ya kai a Fiat da fashewar ta mamaye baki ɗayansa, Muhammad Bamuwai ya jinjina waɗanda suka taimaka wurin aikin ceto.
They've done a fantastic job in saving lives. Their early intervention yesterday.
Mataimakin shugaban ƙasar Ghana kenan yake cewa sun yi bajinta sosai wurin tseratar da rayuka, ɗaukin gaggawa da suka kai ya taimaka ainin. 'Yan sanda sun ce lamarin ya faru ne yayin da motar da ke ɗauke da abubuwan fashewar ta yi haɗari. A nata ɓangaren, ma'aikatar filaye da ma'adanai ta Ghana ta ce ta fara bincike don gano idan an bi ka'ida wurin dakon kayan fashewar. To ƙarshen labarin kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji cikin labaran, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce tattaunawar da ake da Rasha domin daƙile barazanar kai hari a Ukraine ta kai mataki na kololuwa, sannan Amurkar a shirye take ta samar da zaman lafiya. Yana magana ne a farkon wata tattaunawa da aka yi a Geneva Da takwaransa na Rasha Sergei Lavrov. Ga rahoton da Sani Mu'azu Kacako ya haɗa mana.
Cikin jawabinsa na buɗe taron da takwaransa na Rasha, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya bayyana cewa wannan lokaci ne mai matuƙar muhimmanci game da irin take-taken da Rasha ke yi. Mr. Blinken ya ƙara da cewa baya fatan Amurka da Rasha za su warware saɓanin da ke tsakaninsu yayin wannan zama na yau. Amma yana fatan duba yiwuwar ko sulhun diflomasiya na iya kawo ƙarshen sarƙaƙiyar da ke gabansu.
We are, all of us, equally committed.
Mr. Blinken ɗin kenan yake cewa dukkanmu mun himmatu wajen zaɓin sulhun diflomasiya domin warware rashin jituwar da ke tsakaninmu. Haka zalika, idan hakan bai samu ba, kuma Rasha ta daddara ta afkawa Ukraine da yaƙi, to tabbas za mu mayar da martani mai tsaurin gaske cikin gaggawa a gare ta.
Swift and severe response.
A nasa ɓangaren, sakataren harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya shaida cewa Moscow ba ta yi tsammanin cimma wata matsaya a zaman tattaunawar na yau ba, amma tana sa ran samun amsoshi game da koke-koken da ta gabatar.
Когда вы позвонили мне по телефону.
Sergei Lavrov ɗin kenan yake cewa bayan da na sami kiran wayarka da ka gabatar min da shawarar gudanar da wani zama domin samun ƙarin haske game da irin koke-koken da muka gabatar. Tabbas na yi imanin hakan na da muhimmanci, saboda mun yi imanin zaman zai ba ku damar gabatar mana da wasu ƙwararan amsoshi game da koke-kokenmu. Haka zalika kuma dama ce da za ku gabatar mana da naku tunanin saɓanin abin da muka gabatar.
Если у вас таковые есть.
Rasha dai na son ƙungiyar NATO ta dakatar da gudanar da dukan wasu ayyukan soji a yankin gabashin Turai, biyo bayan buƙatar shugaba Vladimir Putin ga ƙungiyar ƙawancen tsaron ƙasashen yammacin kan su dakatar da dukan wani atisayen soji da kuma aika makamai zuwa yankunan gabashin Turai. Kasancewar Rasha na kallon matakin a matsayin shige mata hanci.
A gaida Sani Mu'azu Kacako. To a Ghana, wata fashewa da ta afko a yammacin Ghana ta halaka kimanin mutane 17 tare da lalata gine-gine da dama. Kusan mutum 60 ne suka ji rauni, sannan fiye da 40 na cikin mawuyacin hali. Fashewar ta faru ne a jiya Alhamis a Appiatse kusa da garin Bogoso lokacin da wata motar dakon kaya ɗauke da abubuwan fashewa ta yi arangama da wani babur. Wakilinmu Muhammad Fahad Adam ya aiko mana da wannan rahoton.
Iyalai 179 ne suka rasa matsugunansu, sai dai mataimakin shugaban ƙasar ta Ghana Alhaji Mahamudu Bawumia, lokacin da ya kai ziyarar gani da ido, ya ce gwamnati za ta sake gina garin na Appiatse ba da ɓata lokaci ba.
On behalf of the President and the government, we wish to express our deepest condolences to those who sadly lost their
Ya ce a madadin shugaban ƙasa da gwamnati baki ɗaya muna mika gaisuwar ta'aziyya ga iyalan mamatan.
That have been affected directly by this disaster.
Mataimakin shugaban ƙasar dai ya kai ziyarar gani da ido ne tare da shugaban 'yan sanda na ƙasa don ganin barnar da fashewar ta yi, inda ya ce gwamnati za ta sake gina garin na Appiatse cikin gaggawa tare da ɗaukar nauyin jinyar waɗanda suka jikkata.
So I want to assure Nananom that His Excellency the President
Ya ce ina son tabbatarwa sarkin wannan gari tuni shugaban ƙasa ya bayar da umarni ga hukumar gina gidaje ta ƙasa wanda za su yi shawara da kamfanonin haƙo ma'adanai da ke wannan yanki don tabbatar da an sake gina wannan gari na Appiatse cikin gaggawa.
That will help those who have been displaced.
Sannan muna tabbatarwa duk iyalan wanda suka jikkata cewa gwamnati ce kacokan za ta ɗauki nauyin jinyar 'yan uwansu.
Responsible fully, fully for all their medical bills.
Tuni dai aka kafa wani kwamiti don binciko ko an bi dokokin jigilar ababen fashewa kamar yadda doka ta tanada, yayin da ake sa ran cikakken rahoton da za a fitar a ƙarshen wannan bincike na kwamiti zai yi sanadiyar kare afkuwar irin wannan fashewa a nan gaba. Rahotannin da ke zuwa daga can garin na Appiatse sun ce tuni dai mazauna wannan gari suka nemi mafaka a garuruwa masu maƙwabtaka da su, yayin da jami'an 'yan sanda da na kwana-kwana da sauran jami'an tsaro suke ci gaba da aikin ceto da tabbatar da tsaro a wannan yanki. Haka zalika hukumomi sun ce yanzu dai abubuwa sun lafa, sannan kuma sun nemi sauran al'umma musamman na wannan yanki da wannan karkara da su ci gaba da kwantar da hankulansu. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To daga Ghana bari mu leƙa Najeriya. Gwamnatin Kano ta rufe makarantar nan da ke jihar inda aka gano gawar wata yarinya da aka yi garkuwa da ita sannan aka halaka ta bayan karɓar kuɗin fansa.
Gwamnatin ta Kano ta ce baya ga rufe makarantar ta Noble Academy, za kuma ta kaddamar da wani bincike domin tantance dukkanin makarantu masu zaman kansu da malamai domin gudun aikata abubuwan da ka iya yin illa ga ɗalibai. Tuni 'yan sandan Najeriya a jihar ta Kano suka tabbatar da cewa suna riƙe da akalla mutum uku waɗanda ake zargi suna da hannu wurin sacewa da kuma kashe ɗalibar 'yar shekara 5 mai suna Hanifa Abubakar. Daga Kano ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Da yake yi wa BBC ƙarin bayani, kwamishinan ilimi a Kano, Honorable Sanusi Sa'id Kiru, kan matakin da ya sa suka rufe makarantar ta Nobel Academy ke Kwanar Dakata, ya ce sun ɗauki matakin ne sakamakon cin amanar ɗalibar da aka kashe, wato Hanifa, da kuma iyayenta da kuma ita kanta gwamnatin Kano da shugaban makarantar ya yi.
Kamar yadda hukumar 'yan sanda ta jiha ta ba da sanarwa, duk ga mai hankali ya san cewa duk mutumin da zai yi kisan kai, to kaga ita kanta wannan makaranta dole sai mun yi mata kallon na tsanaki, domin ta zama kamar wani dandali ne na aikata rashin gaskiya a cikinta. Kuma 'ya'yan al'umma, 'ya'yanmu suna zuwa suna karatu a wannan makaranta. Bai kamata mu bar wannan makaranta ta ci gaba da zama a buɗe ba, domin ta zama security threat kenan ga al'umma, ga yaranmu. Don haka ne dole sai mun rufe ta, sai mun yi bincike akan ka'idoji da aka ba aka buɗe ta, kuma ma meye ma dalilin yin buɗe ta din. Idan ya kama ma mu soke lasisin da muka ba wannan makaranta, tabbas za mu soke, domin ba za mu bari makarantu irin wannan da ake buɗewa a unguwanni su zamanto wani dandali ko cibiya ta aikata mugayen laifuka irin waɗannan.
Tun dai bayan da rundunar 'yan sandan Kano ta sanar da kama wanda ake zargi da sacewa tare da halaka Hanifa Abubakar, al'ummar Kano ke bayyana ra'ayoyi daban-daban kan wannan batu.
Sunana Abdulkadir Yahaya. Gaskiya ban ji daɗi ba da faruwar wannan abun. Na ji tausayi matuƙa kuwa. Na ga kuma rashin dacewa akan abin da kuma mutane su sa ido akan kai kawon bakin ido da suke gifta tsakankanin mutane. Matakan da nake gani ya kamata a ɗauka, ya kamata a ce hukuma ta aiwatar da tsatsauran hukunci akan mutanen da aka kama suna irin waɗannan ayyuka.
Sunana Hauwa Muhammad Ibrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkanin wata uwa idan har za ta tsinci kanta a irin wannan abun, ita karan kanta ya za ta ji, bare wanda za a ce shi kenan wanda kake da shi. Muna kira ga hukuma don Allah da ta gaggauta ɗaukan mataki a kansa da a kai shi ga shari'a, a san abin da hukuncin da ya kamata a yanke masa.
Sunana Amir Abdulrashid Nasidi. Gaskiya na ji ba daɗi, sai na ji uwa uwa ta ce inda wannan mutane za su rufe ido ne su zalunci, ba su san me za su je su ce wa Allah. Na goyi bayan a kai shi kotu, alƙali ya yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata.
Faruwar wannan lamari ya ja hankulan al'umma a ciki da wajen Kano, inda ko a shafukan sada zumunta jama'a ne ke ta bayyana ra'ayoyi daban-daban. Ko a daren jiya sai da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano a kurkurtar da wasu fusatattun matasa da suka yi yunkurin kona makarantar a wani mataki na nuna ɓacin ransu kan kisan. Matsalar sace mutane don neman kuɗin fansa a Najeriya dai ba sabon abu ba ne, amma sai dai salon satar mutanen a Kano ya sha bamban da na sauran jihohi, inda wannan shine karo na biyu da aka sace yara ana kashe su bayan ɗauke su. A ranar 4 ga watan Disamba shekarar da ta gabata ne ta 2021 aka sace Hanifa Abubakar mai shekaru 5 da haihuwa akan hanyarta ta komawa gida bayan tasowa daga makaranta, wanda ba a kuma jin ɗuriyar ta ba sai bayan kusan sama da kwanaki 40. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC, daga Kano a Najeriya.
To a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya, 'yan uwan wani ɗalibi mai suna Jibrin Sadi Mato da ke kwalejin El Kanemi College of Theology ne suke neman mahukunta su gudanar da bincike akan wani mummunan raunin da aka yi wa ɗalibin. 'Yan uwan dai suna zargin wani ɗalibi da ke ajin gaba da na Jibrin ne ya raunata shi a wuya ta hanyar yankansa da reza, sai dai ya yi illa ga makogwaransa. Daga Abuja ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
'Yan uwan ɗalibin mai suna Jibril Sadi Mato, wanda ake yi wa lakabi da Ramadan, ɗan shekara 11 da haihuwa, sun yi zargin cewa wani ɗan ajin gaba da shi ne a kwalejin Elkanemi College of Theology da ke Maiduguri ya yanka shi da reza a wuya sakamakon fusatar da ya yi saboda Jibril ɗin ya ƙi zuwa wani aiken da ya masa. Kuma a halin da ake ciki yana kwance a asibiti rai kwakwai mutu kwakwai a sashen da ake samar da kulawa ta musamman ga majinyata.
Ramadan an yanke shi ne a wuya, wanda hakan ya haifar mishi da raunuka masu tsanani. A halin da ake ciki yana kwance a asibiti rai hannun Allah, wanda rahotanni sun nuna cewa koda ya tashi ba lallai ya iya sake yi magana ba, idan ya tashi ma kenan. Wanda ya yi wannan abin yaro ne ɗan Elkanemi ɗin, shi ma yaro ɗan SS2, shi ya kama Ramadan ya yanka shi da wuƙa ya mishi irin wannan illar.
Amma kuma suna so su ɓoye abin, saboda a halin da ake ciki kwata-kwata makarantar ma bata ma sanar da cewar haka ɗin ya faru a cikin makarantar ba. Saboda haka muna kiran gwamnati ta taimaka mana a yi bincike, a tono gaskiya, a san asalin me ya faru, sannan a gurfanar da wanda ya laifin nan ga hukunci.
Binciken da dangin Jibril ɗin suka yi ya nuna cewa ɗan ajin gaba da shi ɗin da ya masa raunin, wanda aka ce yana aji biyu a sashen manya wato SS2, wani ɗan gata ne da ya fito daga gidan masu hannu da shuni. Kuma wannan ne ya sa, kamar yadda suke zargi, shugabannin makarantar suke rufe maganar. Wata ruwayar ma ta ce shugabannin makarantar sun fara sauya maganar, suna cewa wai rauni kawai Ramadan ya ji, ba wani ne ya cutar da shi ba. Kazalika wasu rahotannin kuma sun yi zargin cewa ba wannan ne karan farko da ake samun irin wannan cin zali ko fin ƙarfi da manyan ɗalibai ke nuna wa ƙanana a makarantar ba, amma kawo yanzu babu wani mataki da aka ɗauka na ladabtar da irin waɗannan ɗalibai da ake zargi. Mun yi ƙoƙarin tuntuɓar shugabannin kwalejin ta waya, amma hakan bai samu ba. Kazalika mun tura musu saƙo a rubuce, amma shiru kake ji. BBC dai a shirye take ta ba su dama domin jin nasu ɓangaren idan sun shirya. Kazalika mun nemi ɓangaren rundunar 'yan sanda a jihar Borno, wato kakakinta Sufurtanda Kamilu Shatambaya, tare da tura masa sako ta waya, shi ma bai samu ba a lokacin haɗa wannan rahoton. Sai dai yayin da ake jiran yadda mahukunta za su bullo wannan lamari, 'yan uwan ɗalibin da aka yi wa wannan rauni, wato Jibrin Sadi Mato wanda aka fi sani da Ramadan, sun buƙaci mahukunta a jihar Borno da su taimaka wajen jinyar ɗalibin.
Muna kira a taimaka mana wurin lafiyar Ramadan, a ɗauke shi a kai shi wuri inda zai samu lafiya da sauƙi, inda hali ma muna so a taimaka mana a fitar da shi waje, saboda halin da yake ciki yana cikin hali ne na tsanani.
A Najeriya dai a 'yan shekarun nan ana samun wannan matsala ta cin zali ko fin ƙarfi da wasu ɗalibai suke nuna wa na ƙasa da su. Ko a 'yan makonnin da suka wuce an ba da labarin wani ɗalibi da aka azabtar da shi a wata makaranta a Legas har ta kai ga rasuwarsa. A baya a Abuja ma, babban birnin tarayyar, haka ta faru a wata makaranta inda mahukunta suka ce suna gudanar da bincike. Amma kawo yanzu babu wani hukunci da za a iya nunawa a matsayin misali da zai taka birki ko ya zama ishara ga masu irin wannan aika-aikar. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a